Jama'a masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin girkinmu. Shirin girkinmu yana kawo muku girke-girke iri daban-daban na arewacin Najeriya, musamman namu na ƙasar Hausa. A yau shirin girkinmu zai kawo muku yadda ake dafa dukan daddawa. Kafin mu je shirin gadan-gadan, saurari wannan.
A gargajiyance ana amfani da ganyayyaki da ababen ɗanɗano kala-kala. To, amma kash, amfani da su yana nema ya gushe a abincinmu na zamani. Ɗaya daga cikin waɗannan sinadarai shine daddawar Afirka, wacce ake yi daga ƙwallon bishiyar ɗorawa, wacce a kimiyya ake kira Parkia biglobosa. Ita wannan daddawa, Yarbawa na kiranta iro, Ibo kuma na kiranta da ogede. Duk da rashin kyanta a ido da kuma warinta, daddawar Afirka na da ɗanɗano mai daɗi idan an dafa ta. Daddawa na ƙunshe da sinadarin nan na furotin da vitamins da kuma sauran sinadaran da ke gina jiki. Daddawa tana ƙunshe da furotin kashi 35%, sinadarin liquid kashi 29%, sai kuma carbohydrate kashi 16%. Daddawa tana da alamun rage ƙiba da kuma maganin sukari a jikin ɗan adam. Idan aka zo kan ma'adanai kuma, daddawa tana cikin nau'in ma'adanan gina jiki daban-daban. Daddawa tana ɗauke da nau'in phosphorus da potassium. Wani binciken ya nuna cewa daddawa tana ƙunshe da nau'in magnesium wanda yake taka rawa wajen hutar da tsokokin da suke tura iska ga huhun ɗan adam. Wannan yana taimakawa masu ciwon asma wajen numfashi mai sauƙi. Binciken ya ƙara da cewa rashin sinadarin magnesium ga mutum yana haddasa gudawa, ciwon kai, hawan jini da ciwon jijiyoyi da mutuwar ɓarin jiki. Daddawa na ɗauke da nau'in iron wanda yana da amfani matuƙa ga mata masu juna biyu, mata masu shayarwa, yara ƙanana da tsofaffi, don yana kare su daga ƙarancin jini. Wani binciken ya nuna cewar daddawa tana ɗauke da sinadarin potassium, sodium da manganese mai yawa. Manganese na kare garkuwar jiki, yana daidaita ma'aunin sukari a jiki, sannan kuma yana ƙara ƙarfi. Masana sun gano cewa daddawa tana ɗauke da sinadarin vitamin A wanda yake ƙara wa ido gani. Bincike na gida ya nuna cewa daddawa tana ƙara wa ido ƙarfin gani. Tana kore ciwon hawan jini da mutuwar ɓarin jiki da kuma ciwon sukari. Ya kamata mu dinga amfani da daddawa a abincinmu, ba don ɗanɗano ba kawai ko don rage amfani da kayayyaki barkatai wanda za su iya cutar da mu. A'a, sai don tana ƙunshe da sinadarai daban-daban masu kare lafiya.
To jama'a masu kallon mu, kun ji muhimmancin daddawa a jikin ɗan adam. Shi yasa yau na ce zan yi dafa dukan daddawa. Da farko dai idan muna so mu dafa dukan daddawa, ga abubuwan da ya kamata mu tanada. Shinkafa ita ce farko. Waɗansu sukan yi amfani da ta bature, wasu kuma da ta Hausa. To ni da ta bature zan yi amfani. Sai kifi, wannan kifi ne busasshe. Wasu suna amfani da ɗanye, to ni da busasshe zan yi domin in samu abin da nake so a dafa duka na. Sai albasa. Albasa tana da matuƙar muhimmanci a wannan girkin domin za mu samu ƙanshi da irin nata sinadarin. Sai alayyahu. Ganin mahimmancin alayyahu a jikin ɗan adam, muna da buƙatar shi a wannan dafa duka. Wannan albasa ce mai lawashi, ita ma tana da nata amfanin, musamman wannan lawashin nata. Sai manja. Wasu sukan amfani da man gyaɗa, wasu kuma manja. To ni ina da buƙatar manja a ciki. Shi ma man gyaɗa zan haɗa a cikin wannan dafa-dukan domin shi ma yana da muhimmanci a dafa-duka na. Sai ɗanɗano. Kun san dai muhimmancin ɗanɗano a abinci.
Sai ita kanta daddawar da za mu yi dafa dukan da ita, domin daddawa tana da nata matuƙar muhimmanci. Sai attaruhu, idan kana buƙatar ƙamshi a cikin dafa dukanka ya kamata ka yi amfani da attaruhu, ni ma ina da buƙatar shi. Sai tumatiri, waɗansu sukan sa tumatiri, wasu kuma ba sa sawa, to ni zan saka. Barkono yana da nashi amfanin domin da shi zan haɗa in daka daddawa ta tukunna in yi amfani da shi, don haka ina da buƙatar shi. Sai citta, citta tana da mahimmanci domin tana sa girki yayi ƙamshi da kuma daɗi. Sai gishiri, waɗansu suna amfani da gishiri, waɗansu kuma ba sa amfani da shi, to ni ina da buƙatar shi ko ya yake. Jama'a masu kallon mu, waɗannan kayayyaki su muke da buƙata idan za mu yi dafa dukan daddawa. Don haka kafin mu je girki gadan-gadan ku dakace mu. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa a cikin shirin girkinmu. Yanzu lokaci ne da ya kamata in daka daddawa da barkono da citta. Ga daddawa ta, ya danganta da adadin da mutum yake so. Ni dai bari mu ga 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, dozin kenan. To ita nake da buƙata. Sai barkono, ya danganta da iya adadin ɗanɗanon da kake so dafa dukan ya zamo. Saboda zan sa attarugu a ciki. Ga citta, zan saka guda 2. To me ya rage? Sai daka.
Na ci ado ado mai tsafta, soyayya abun fahari na. Zan yi yabo da adaban jita, soyayya abun fahari na. Maficin san ka bani na fita, soyayya abun fahari na. Dan aure miya fifita, soyayya abun fahari na. Soyayya
Jama'a masu kallon mu, an gama daka. Yanzu kuma za mu je shirin sanwa gadan-gadan. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa a cikin shirin girkinmu. Yanzu kuma za mu je ga ɗora sanwa gadan-gadan. Da farko dai zan je in fara ɗora ruwan zafi domin ina buƙatar shi wajen wanke kifi. Ga ruwana na tanada tintin. To, yanzu kuma zan ɗora sanwa. Zan fara soya manja na. Ga mai na ludayi ɗaya nake da buƙata. Sai manja. Ludayi biyu nake da buƙatar manja. Yanzu kuma zan ɗan yanka albasa domin in zuba a cikin mai. Yanzu kuma zan zuba daddawata da barkonona da citta da na daka domin su soyu a tare. Za a dinga juyawa saboda daddawar da aka sa da sauran kayayyakin haɗin ya haɗe a jikin man. Shi yasa za a dinga juyawa saboda kai ya zauna a jikin tukunya. Ƙamshi ne kawai yake tashi. To jama'a masu kallon mu, yanzu kuma zan tsaida ruwa. To, yanzu kuma zan je in ɗauko shinkafa ta domin in zuba. To, na zuba kofi ɗaya, yanzu kuma zan ƙara kofi ɗaya domin kofi biyu nake da buƙata. Ga na biyu. To, yanzu kuma zan je in ɗauko ɗanɗano da gishiri domin in zuba. To jama'a masu kallon mu, ga ɗanɗano na yanzu zan zuba. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 nake da buƙata. Sai gishiri, ina buƙatar shi amma kaɗan. To, yanzu kuma bari in ɗan juya, amma ba a buƙatar a juya da yawa, saboda idan aka juya da yawa takan iya kamawa, sai dai a juya sama-sama. To, bari in ƙara wuta saboda yayi daidai. Yanzu kuma zan rufe domin ɗan bashi lokaci dahuwa.
Amma kafin mu ci gaba, ku dakace mu. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa a cikin shirin girkinmu. Yanzu kuma zan je wato in gyara kifi na domin in wanke in zuba a dafaduka na. To, ga kifi na. Kun san shi kifi busasshe sai an bi shi a hankali a hankali. Yanzu wato ina gyara kifi na domin in cire ƙayoyin da suke jiki. To jama'a masu kallon mu, na gyara kifi na. Yanzu kuma zan je in wanke shi. Dama na tanaji ruwan zafi na. Abin da yasa muke da buƙatar a sa ruwan zafi, saboda ruwan zafi shi yake kore dukkanin datti da yake jikin kifi da kuma wani ƙarni-ƙarni da za a samu. Shi yasa ake sa mai tafasasshen ruwan zafi. To na ƙara ruwan sanyi ne saboda in ji daɗin wanke kifin. Yanzu kuma zan ƙara ɗauraye shi saboda ya ƙara fita sosai. To jama'a masu kallon mu, na gama wanke kifi. Yanzu kuma bari in zo in duba shinkafa ta. To jama'a masu kallon mu, shinkafa ta ta yi daidai da lokacin da ya kamata in zuba kifi na. Amma bari in ji kayan ɗanɗano sun wadata. Yanzu kuma sai in zuba kifi na. Bari in ɗan daddanna kaɗan. To, zan rufe shinkafa ta, sannan kuma in ɗan rage wuta domin ta ƙarasa a hankali. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa a cikin shirin girkinmu. Yanzu kuma lokaci ne da ya kamata in ƙarasa sauran yanke-yanken kayan miya na. Ga albasa, ita zan fara yankawa. Yanzu kuma bari in ɗan yanka attarugu domin shi ma a ƙarshe ake da buƙatar shi saboda mu samu ƙanshin da yake jikin attarugu. Ga na uku.
Iya haka nake da buƙatar shi. To. Sai tumatiri na shi ma zan ɗan yayyanka shi daidai. Saboda tumatirin ana buƙatar shi yankan manya domin mu samu sinadarin da yake cikin shi kanshi tumatirin. Yanzu kuma bari in ɗauko albasa mai lawashi. Guda ɗaya nake da buƙata domin sinadarin wannan lawashin. Yayyanka albasa ta. Lawashin ana buƙatar a yanka shi da girma domin shi kansa lawashin sinadari ne. To jama'a masu kallon mu, ga albasa ta na yanka da mai lawashi da mara lawashi da kuma attaruhu da tumatir. Yanzu kuma abin da ya rage in yanka alayyahuna. Dama alayyahuna na riga na wanke shi, komai na a wanke yake. To jama'a masu kallon mu, ga alayyahuna na yanka shi kamar yadda na nuna muku. Yanzu kuma kafin mu je ga zuba sauran kayayyakin, ku dakace mu. To jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa a cikin shirin girkin mu. Yanzu kuma bari in leƙa gurin shinkafa ta domin in ga halin da take ciki. Bari in ɗan duba in gani. Yanzu bari in zuba wato sauran kayan haɗi. Abin da ya sa na bar waɗannan kayan haɗi daga ƙarshe domin mu samu sinadarin da yake cikinsu. Yanzu kuma zan zuba alayyahu. Sai a ɗan dinga juyawa, wato alayyahun yana yin ƙasa domin ta ƙasan ma alayyahun ya iske ta. To jama'a masu kallon mu, na gama zuba komai da komai hatta shi kanshi alayyahu. Yanzu abin da ya rage zan rufe, wato in kashe wuta, tururin nan shi ya turara min alayyahu na da sauran kayan haɗi. To jama'a masu kallon mu, kafin wato mu ci gaba, ku dakace. To.
To jama'a masu kallon mu, barkamu da dawowa a cikin shirin girkinmu. Yanzu kuma bari in je in duba girki na domin in gani ya ƙarasa. To jama'a masu kallon mu, dafadukan daddawa dai ta kammala. Yanzu abin da ya rage min in ɗauko kwano na in zuba. To jama'a masu kallon mu, kun ga yadda ake dafa dukan daddawa. Sai Allah ya ƙara sada mu da ku a wani lokaci a wannan tasha a cikin shirin girkinmu. Tare da ni Asma'u Sadiq Baby Nice nake cewa mu huta lafiya.